Bismillahirrahmanirrahim. Kairiya, babi na biyu. Can da daddare bayan sallar isha'i Malam Ali ya zo. Shi ne malamin da yake ƙara mata Ƙur'an. Tunda ta zo duniya bata taɓa ganin mutumin da take shakkarsa kamar Malam Ali ba. Ita kanta abin mamaki yake bata. Idan ya ƙara mata karatu zama take tsakaninta da Allah don ganin ta haddace. Bayan ya zo ta ba su hadda ya mata ƙarin karatu ya tafi. Tana shiga ɗakin ta ta ga wayar ta yana ringing. Sweet Abba a rubuce akan screen ɗin, da sauri ta ɗauka tana murmushi ta ce, "My sweet Abba, yaushe za ka dawo? Ina missing naka." Tana faɗa tana tura bakinta, ya ce, "Karki damu mamata, very soon zan zo. Gobe zan bar Qatar, zan je Kuba. Akwai wani meeting da nake da shi a wajen." Kairiya ta ce, "Gaskiya Abba na gaji da zama ni kaɗai, ka yi aure kuma ka ƙi." "Kar ki damu mamata, ina zuwa sai ki nemo mini matar aure kin ji?" "To Daddy," tana dariya. Abban ya ƙara cewa, "Mamata, yaushe za ku fara jarabawa ne?" "Abba, za mu yi JAMB nan da sati 2. WAEC da NECO ma za mu fara wata mai zuwa." Abba ya ce, "Yauwa mamata, ki yi karatu kin ji, hope dai Malam Ali yana zuwa." "Eh, yana zuwa Abba." "Yauwa mamata, ki yi karatu kin ji. Zuwa sati 3 zan dawo, take care." Kairiya ta ce, "Okay Daddy," ta katse wayar. Ɗaukar Ƙur'an ta yi don koya haddar da Malam Ali ya mata ɗazu. Ita a rayuwarta ba ta taɓa zuwa Islamiyya ba. Ba ta san komai ba sai Ƙur'an da tajwid. Ba ta san komai akan su fiƙihu da hadisai ba da sauran littafai. Bayan nan ta hau gadonta ta karanta Fatiha, Ikhlas, Falaki, Nasir, Ayatul Kursiyu ta shafa a jikinta ta kwanta bacci. Wayanta ne ya fara ringing ya tayar da ita daga barcin. Tana dubawa ta ga namban da ɗazu Amma ta kira ta da shi ne. Ƙin ɗagawa ta yi ta ci gaba da barcinta. Da asuba ta tashi ta yi sallah, ta ɗau Ƙur'ani ta biya karatun jiya. Bayan ta gama ta tashi ta je firij ta ɗauko totulin ta shanye tas. A ƙasa ta zube ta fara barci kamar ba gobe. Sai kusan ƙarfe 8 Haula ta zo ta tashe ta, "Hajiya, ki tashi ki shirya, za ki yi lattin makaranta." Kairiya ta ce cikin barci, "Yanzu ƙarfe nawa ne?" "8 Hajiya." In yi haƙuri, 8 o'clock. Kairiya bata san lokacin da ta tashi ba, cire kayanta ta fara a gaban Haule, ta ce, "Haule, cire mini uniform nawa ki saka mini. Burger guda biyu da Coke biyu a mota. Socks nawa da takalmi na duk ki cire ki ijiye mini." Tana faɗa ta shiga toilet ta yi wanka, cikin minti 5 ta fito, mai ta shafa ta saka uniform nata. Zama tai tana shafa powder, Haule kuma tana saka mata socks da takalmi a kafarta. Bayan ta gama ta ce, "Haule, fito mini da jakata mota." 8:30 ta shiga mota ta zauna a on seat corner. Daukar burger ta yi ta fara ci tana jiran direba ya ja ta, har ta yi minti 1 bata ga direba ba. Fita ta yi a motar tana ihun kiran Imran, amma shiru. Dattijan nan ne Garba ya ce, "Hajiya, sai haƙuri, wallahi bai ji sauƙi ba ne shi yasa yau ma bai zo ba." Kairiya ta juya ta harare shi ta ja wani dogon tsuki ta ce, "To a bakin aikinsa, kar na ƙara ganinsa a gidan nan, nonsense." Garba na roƙonta amma ko tsayawa saurararsa ba ta yi ba, shiga motar ta ta fisge ta. Kamar kullum tana gudu akan titi idan ita sun bata iya driving mota a hankali ba. Cikin minti 8 ta isa makaranta, ƙarfe 8 mai gadi yake rufe gate. Amma ita tana zuwa zai buɗe mata a kowane lokaci idan ya san halinta ba ta da mutunci. Kuma tana ba sa kuɗi sosai. Shigar ta class, malamin biology ne a ciki, corper ne. Daga Imo State, sunansa Christopher, amma ana kiransa da Corper Chris. Shiga ta ba ko excuse, taku take yi kamar ba ta son taka ƙasa. Kallo ya bi ta da shi sama da ƙasa yana haɗa miyau, ya dakatar da ita ya ce, "Hey, me yasa kika zo a makare?" Tana tafiya ta ce masa, "Dalili." Kallon mamaki ya mata ya ce, "Yaya sunanki?" Sai da ta zauna akan kujerarta ta baje kan ta ce, "Kim." Ya ce, "Me haka kuma? Wannan wani irin suna ne?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Ma'anar shi Kairiya Ibrahim Muhammad. Ƙawayena suna kira na da Kim saboda su datsa sunan." Yana lashe leɓe ya ce, "Kim, bayan na gama class ki same ni." Ko amsa masa bata yi ba, yana koyarwa tana ɗan jotawa, don JAMB saura sati 2. Bayan an tashi a makaranta aka ba su hutu sai bayan JAMB su dawo. Za ta shiga motar ta kenan sai ga Corper Chris ya ce, "Me kike nufi? Ina ta jiran ki tun ɗazu a ofis ɗina, ya baki zo ba?" Kairiya kallon kama raina na ta masa ta ce, "Nincompoop kawai," she mumbled.
Ta faɗa a hankali, kan ta sake cewa, "Ni zan je na same ka a ofis, Allah ya sauwaƙa. Kawai ka faɗa min matsalarka don ni ban da lokaci da zan same ka a ofis." Ba abin da ya ji. Sai "Just tell me your problem." Abin bai masa daɗi ba, amma she's too hot to ignore, ba zai iya barinta ba. Yana murmushi ya ce, "I just wanna say you are hot." Tsuki ta ja ta kalle sa sama da ƙasa ta ce, "I know I'm hot, you don't have to say it." Kafa Chris yana lashe baki ya ce, "I want you to come to my house so that we can catch some fun." Sarai ta san me yake nufi, tofar da yawu ta yi ta kalle sa kallon tsana ta ce, "Kai, amma Allah ya isa tsakanina da kai. Ni mazan Larabawa da Indiyawa ma ba sa burge ni, balle kai Inyamuri. Ka ma cuce ni, ka raina ni wallahi, bari zan koya maka hankali," ta faɗa tana murmushi. Duk abin da take faɗa bai ji ba, amma ya san bata amince ba. Ya ce, "Ban fahimce ki ba, Kim." Murmushi Kairiya ta yi ta ce, "Kar ka damu Chris, ka bani address ɗinka. Tomorrow insha Allah. Zan zo da safe." Wani shu'umin murmushi ya miƙa masa takarda da biro. Kairiya ta yi ta ce, "Rubuta min a nan address ɗinka." Karɓa ya rubuta mata har lambar wayar shi ya ce, "Me yake so in ijiye miki?" Ta yi murmushin mugunta ta ce, "Ko me kaga ya yi maka ka ijiye mun." Wani daɗi ya ji kamar ya kashe shi, sai godiya yake mata. Ta hau motar ta ta fisge shi, tana barin harabar makarantar wayarta ta kunna ta latsa lambar Kamalu Bats. Shi ne da yaransa suka mazil duka a shopping mall. Kamalu Bat sunan da ake kiran shi kenan, shi ne babban sa'in ta'adda. Kamalu Bat na ɗaukar wayar Kairiya ta ce, "Akwai aiki gobe da safe, ka zo a ranar nan kaji. Kar ka je kana mini shirme, ka ce baka gane time ba. What I mean, ka zo kafin 9 na safe." Ko jiran ansa bata yi ba ta yi hanging call ɗin. Tana shiga gida ta yi parking da motar ta a parking space, ta fita a motar ta ta ji murya ta bayan ta ana cewa, "Queen Kairiya, daughter Abba, ya makaranta?" Wani dattijo ne dogo baki kyakkyawa yana murmushi. Tura baki Kairiya ta fara ta ce, "Ni ba ruwana da kai ai Uncle Hisham, tun da ka tafi Lagos sau ɗaya ka kira ni ka manta da ni gaba ɗaya." Wanda ta kira da Uncle Hisham ya ce, "Haba Kayyar, kin san aikin mu ba hutu. Kuma ke kullum kin cika canje-canjen namba." Ta yi murmushi, ta san yana da gaskiya don a wata sai ta canza SIM card sau biyu, wani sa'in sau uku ma. Ta ce, "To na ji uncle, yanzu ina tsaraba ta?" "Haba Kair, ba za mu shiga ciki mu zauna ba kina maganar tsaraba?" Tana kumbure-kumbure ta ce, "To mu shiga." Suna shiga falon, Uncle Hisham ya zauna, ita kuma ta shiga kawo masa kayan motsa baki. Gaban shi dam ta cika da su snacks da drinks, ba abin da ya sha sai malt. Ya ɗan sha kaɗan ya ce, "Kair sarauniya. Na zo na ɗauke ki mu je gidana ki yi ko wata ɗaya." Kairiya tana washe baki ta ce, "La uncle, ya Amar ya dawo ne?" "A'a, bai dawo ba Kairiya, sai nan da wata 6." Ta tura baki ta ce, "Gaskiya Uncle Hisham, Abba ma ya ce na zauna a gida, baya so ana barin gidan ba kowa, empty." A zuciyarta sai cewa take, "Tab, na je gidanka matarka ta hana ni sakat ana zaune ƙalau. Da ya Amar yana nan ne ma to zan iya zama, amma shi ma baya nan. Ga gobe akwai cutting phone na bika kut, ai ba zai yiwu ba." Uncle Hisham ya ce, "Haba Kairiya, yanzu kina jin daɗin zama ke ɗaya daga ke sai masu aiki? Kina yarinya ƙarama, wannan wace irin rayuwa ce?" Hawaye ta fara ta ce, "Uncle Hisham, tun ina ƙarama nake living like this. Ina garin da kake aiki can mahaifiyata take. Wannan maganar kuma ba ni ya kamata ka mini ba, amma ce ya kamata ka mata. Ita ta bar ni a nan tun ina ƙarama." Shiga ɗakin ta tai da gudu ta kulle ƙofa tana kuka sosai. Wani irin iyaye Allah ya haɗa ta da su, gwara abbanta ta san dalilin neman da yake yi. And she can't stop him, amma Ammi fa. Ta je tana jin daɗin rayuwarta ta manta da ni. Tun Uncle Hisham na buga ƙofa har ya gaji ya bar gidan. Tana jin motar shi ya bar gidan ta yi sallar zuhur ta yi asar, abinci ma ta kasa ci, tunda na zo duniya da 'yan aiki nake rayuwa. Wannan wace irin rayuwa ce wai, take faɗa da ihu. Ƙofar ɗakin ta ake bugawa, Kairiya ta ce, "Waye ne?" Dija ce a ƙofar ta ce, "Hajiya, abincinki na kawo miki." Kairiya ranta ya ƙara ɓaci don idan ta shiga cikin damuwa ba ta son kowa ya mata magana ta ce, "Dan ƙaniyar ki ƴar shishshigi, ni na ce ki kawo mini abinci, to ki je ba zan ci ba." "Haba Hajiya, don Allah. Wallahi idan na fito ranki zai ɓaci, ki bar mini ƙofa na ce." Ta faɗa a tsawace.
Hakan ya sa Dije ta bar wajen. Kairi ya buɗe firij nata ta yi ta sha codeine da Benylin kwalba biyu kan ta ji daidai. Zubewa ta akan babban gadonta wanda zai iya ɗaukar mutane biyar ta fara bacci. Ita ce bata farka ba sai ƙarfe 7 daidai ana kiran sallar magariba. Da ƙyar ta iya yin sallah tsabar yunwar da take ji. Rabuwarta da saka abu a baki tun burger na safe. Dining ta je ta ga empty, Haula ce kawai take kwana a gidan. Kiran Haula ta yi da muryar da Allah ya bata da ƙarfi. Haula ta zo ta durƙusa ta ce, "Na'am Hajiya, gani nan." "Wai uban me kike a ciki ina ta kiran ki sai yanzu kika ga damar fitowa?" Cewar Kairiya. "Hajiya, wallahi kina so mu kira na ko sakan ban ƙara ba na fito." "A to sharri na miki ko?" Haula, ki amsa mini, na ɗaura miki sharri kike nufi ko? Haula ta sunkuyar da kai ta ce, "Hajiya, ki yi haƙuri, ba hakan nake nufi ba, don Allah." Tsuki Kairiya ta ja ta ce, "Me Dije ta girka?" "Hajiya, shinkafa da wake da miyan ja." Wani kallo Kairiya ta watsa mata wanda ya sa har cikin Haule ya kuka. Uuu. Haule muryar tana rawa ta ce, "Yi haƙuri Hajiya," ta faɗa mata da Turanci. Kairiya ta yi jim ta fizgar da iska ta ce, "Amma lalle Dije ta raina ni. Sau nawa zan gaya mata bana son kayan tusa, musamman da daddare. Cikin mutum ya ɓaci in je in ta tusa ina shiga toilet ba gaira ba dalili. Kuma wallahi yunwa nake ji." Haule ta ce, "Hajiya, ko zan dafa miki wani abinci ne?" "Ai to Haule, da kin iya dafa abinci ba zan tsaya ina ɓata lokaci na ina miki dogon zance ba. Abincinki ba daɗi, kawai haɗa mini tea ki kawo mini, ba na son stew." Haule a zuciyarta cewa take, ai gwara ni ina ƙoƙarin abincin kefa. Tsawon da Kairiya ta mata shi ya dawo da ita daga maganar zucin da take yi. "Tunanin ubban me kike yi, Haule?" So mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.